أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ina fara mana da gaisuwa ta addinin Musulunci, gaisuwa ta 'yan aljanna, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukan yabo da kirari da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, wanda ya nufi haɗuwar mu a wannan safiya ta 27 ga watan Jumadal Ula, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda shine daidai da 29 ga watan 11 shekara ta 2024 miladiya. A wannan safiya mai albarka, ranar Juma'a, haɗuwa ta alkhairi, haɗuwa ta addini, haɗuwa ta taya juna murna bisa wannan ni'ima da Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta wannan ɗiya tamu da shi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya sanya albarka a cikin wannan aure. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su zaman lafiya, ya azurta su da zuriya tayyiba. ‘Yan uwa da abokan arziki da masoya da iyaye da kakanninmu a dawa, Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi. Ganin su tun da na iso ya sa mu farin ciki, ya sa na ji lallai gida na zo, ba bakunta na je ba a Funtuwa. Allah ya ƙara muku lafiya da imani da tsawon kwana mai amfani. To, kamar yadda galibi ɗabi'a ta irin waɗannan zamammaki in suka samu, abin da akan tattauna a kansa baya yin nisa da da'irar abin da ya shafi zamantakewar aure. Ta fuskar menene haƙoƙin da suke kan mace, wace rawa mace za ta taka a gidan miji, me abin da ake buƙata daga gare ta, me abin da ake fata a ga wannan matar ta samar a cikin wannan gida, domin ya zamanto wani guzuri na musamman da zai zamanto wa amarya abin tunawa sa'i da lokaci, saboda rana ce ko lokaci ne na musamman. Duk abin da ya auku a cikin shi yakan zamo mutum ya riƙe shi. To sai a zamanto an samar da irin wannan zama na alkhairi domin amarya ta yi wani guziri na musamman, ba don cewa ba ta samu wannan horo ko tarbiyyantawa ko darussuka a baya ba, sai don cewa wannan lokaci ne na musamman a gare ta. Kuma dai ko babu komai, ana sa ran irin waɗannan zamammaki su zamanto dalili ne da Allah Maɗaukakin Sarki zai sanya albarka a cikin zamantakewar aurenta, domin an yi abin da bai saba ma wa Allah Maɗaukakin Sarki ba, an yi abin da ba zai jawo fushin Ubangiji ba. Don haka sai a yi fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a cikin irin haka. Da haka ni ma ba zan sauka daga kan wannan bigiran ba, sai dai har kullum ni ina jin kwaɗayin cewa akwai wasu abubuwa da ya kamata mu ba ma wa ƙarfi duk lokacin da aka zo magana ta yaya ɗan adam zai gyara rayuwarsa, yaya ɗan adam zai samu wani horo na musamman domin rayuwarsa ta inganta. Wannan ɓangare kuwa ba kowane ɓangare ba ne ba illa ɗauko misalai na ga magabata na ƙwarai wanda suka rayu rayuwa mai kyau, wanda suka samu tarbiyya ta addini daga maɓuɓɓuga ta farko kuma ta asali, wato makarantar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ji yaya irin waɗannan magabata suka rayu, ya suka gudanar da rayuwarsu, ya suka yi mu'amalolinsu, domin mu kwaikwaye su, mu kwafa daga gare su. Ya isa kaɗai fita da darasi duk sanda za a gabatar da irin wannan shine sanin sunayensu da masu wane ne su a tarihance, sannan kuma kwaikwaya ko jin abin da suka yi na nagartacciyar rayuwa, domin ya zamanto mana madubi mu ma a rayuwarmu, domin su ne Allahumma ula'ika alladhina hadahumullahu fabihudahu muqtadi. Magabata na ƙwarai, kama daga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa tabi'ai, har zuwa wanda suka biyo bayan su, stamfi ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu na cewa su ne nagartattu. Khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Manzo Allah da kansa ya ce mafi alkhairin al'umma ko mutane su ne karni, wanda suka rayu da shi, suka yi zamani da shi, suka yi lokaci da shi, suka gan shi, suka yi imani da shi, suka koya daga gare shi, sannan waɗanda suka biye musu baya, sannan waɗanda suka biye musu baya. Da haka in muna so mu samu alkhairi a komai zamu, sai mu koma gurin wa?
Waɗancan da suka samu tagomashin alkhairi sama da kowa, saboda mu ɗosana daga alkhairin da suka rayu a kan shi da mu mu samu alkhairi a rayuwarmu. Bisa wannan doron ne na ɗauko mana ƙissa ko rayuwa ta sahabiya mai falala mai daraja Ummu Hakim radiyallahu anha, domin mu ji a irin rayuwarta ta aure wani abu ne rayuwarta ta yi fice da shi, wanda yanzu da ni da ke, musamman kuma ga amarya da za ta shiga sabuwar rayuwa yanzu, za ta same shi na darasi a cikin rayuwarta. Kamar yadda muka riga muka sani, rayuwar aure rayuwa ce mai faɗi, al'amura ne masu yawa a ciki, masu rassa da ɓangarori da ƙofofi da sashi rukuni-rukuni daban-daban. Kuma ture wani sashi mai muhimmanci a manta da shi a koma wani sashi wanda yake bai kai wancan muhimmanci ba yana daga cikin abin da yake ja mana matsaloli a cikin zamantakewa yanzu. So tari in an zo za a yi magana akan aure, abin da aka fi tsammanin a saurara, ki girki, ki kwalliya, ki ado, ki yi kaza, ki yi kaza. Tabbas ba ma inkari wannan muhimmi ne, kuma shi ma yana da asali tun daga gidan annabta. Amma akwai wasu abubuwa waɗanda suke zamantowa ɗan adam sinadari a cikin rayuwarsa da rayuwar gaba ɗaya sai ta yi albarka in aka same su, sa'ilin da kuma in suka kubce sai ya zamanto an rasa samun albarkar da ake buƙata. Akwai wasu abubuwa na rawa da mace za ta taka a cikin gidan aure akan mijinta, akan iyalinta, wanda suke zamantowa suna kafa rayuwar wannan iyali ta kafu akan alkhairi da albarka. Rashin nusar da junanmu akan irin waɗannan abubuwan da koma wancan ɓangaren kacokan da nuna cewa kaɗai shine rayuwar aure take daɗaɗa da shi, sai sa sai mai ta rayuwa muna laliban mafitar, kuma mafitar mun gagara samunta saboda mun bar tushe. Ummu Hakim radiyallahu anha wa ardaha tana cikin sahabbai waɗanda suke sun zamo jarumai mata ne, amma waɗanda suke da mazantaka ta fuskar ƙwarewa da jajircewa da imani da Allah Maɗaukakin sarki, da tsayawa akan abin da yake na gaskiya, da jihadi wurin ɗaukaka kalmar Allah. Kuma jihadinta ba wai ta zamo inuwar giginya ba ce ba da ake cewa wai na nesa ka samu, a'a, tun daga cikin gida ta fara sa. Bari mu ji wace ce Ummu Hakim. Ummu Hakim mace ce wadda take halinta, ma'ana me ake cewa hali ne da Hausa, kawunta shine Saifullahi Maslul Khalid ibn Walid radiyallahu anhu. Duk mun san waye Khalid. Ashe sai mu ce in muka kalli wannan ɓangaren mahaifiyarta kaɗai ta tayi gadon jarinta, domin Khalid bin Walid kowa ya san yadda yake. Sahabiya ce mai matuƙar daraja da falala, Ummu Hakim bintul Harith bin Hisham bin Al-Mughira Al-Makhzumiyya. Mahaifiyarta ita ce Fatima bintul Walid, ma'ana yar uwarwa Khalid ibn Walid. Tana da yan uwa maza da yan uwa mata waɗanda suka aka kamar haife su a gidansu tare da su. Ummu Hakim mace ce wadda ta sadaukar da rayuwarta, ta yi wani babban aiki wanda ya ci abin alfahari a gurin kowace musulma ta ji a ranta cewa wannan magabaciya ta ce ta alkhairi, domin mace ce wadda ta tsaya ta dage tsayin daka akan ganin cewa lokacin da shari'a ta zo mata ba ta yi abin nan da ni na samu ɗan tsako samu ka dangi da ake cewa a Hausa ba. Ta tsaya ta yi iya mai yiwuwarta gurin tsamo mijinta daga duhun kafirci. Ta yi iya bakin ƙoƙarinta gurin taimaka wa mijinta ta kuɓutar da shi daga duhuwar zalunci da shirka da mushrikai suke a kai a wancan lokacin. Mijinta ya kasance cikin wanda suka yi fice gurin yaƙar addinin musulunci lokacin da manzala sallallahu alaihi wasallam ya zo da da'awar musulunci. Mutum ne wanda yake ƙunshe da hikidu da ƙulli a zuciyar shi da tsana da ƙyama na da'awar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita. Wannan miji nata ba kowa ba ne ba illa Ikrima ibn Abi Jahl. Ko san in watakila ana cewa ana gadon alkhairi ko to in gadon yakar musulunci ne Ikrima yayi, kowa ya san waye Abu Jahal, kowa ya san abin da ya mawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka Ikrima yana cikin matasa waɗanda suka yi fice a lokacin gurin yaƙar da'awar musulunci a karo na farko, da jinin jikinsa, da aljihunsa, da dabararsa, da tunaninsa, da komai nasa sai da ya sadaukar da shi gurin yaƙar musulunci. Wannan shine Ikrima ibn Abi Jahal. Wannan baiwar Allah gabaninta musulunta Inda mijinta ya bi, ita ma nan take bi, tana tare da shi a wannan yaƙar musulunci a wancan shekaru na farko. Har ta kasance cikin wanda ta yi musharaka, ma'ana an tafi da ita yaƙin Uhud da aka je aka yaƙi musulmi a Madina. Tana cikin matan da suka sadaukar da rayuwarsu domin su je su yi wa mayaƙa hidima, su kula da marasa lafiya, su yi duk abin da mata suke na ba da gudunmuwa a gurin yaƙi. Kai ka san ko duk mata da ta sadaukar da rayuwarta haka, to ba ƙaramin jarumar mace bace ba, ko ba ƙaramin yadda ta yi da abin da take kai ba. Kuma ta tsaya da mijinta akan wannan manufa ta sadu da mummunan manufa ce a wannan lokacin. Ana nan ana nan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo garin Makka, aka yi fathu Makka. An karya lagon kafirci, an karya lagon mushrikan Makka. Duk wani wanda yake jin wani ƙarfi da wani gafin kafirci da shirka a lokacin, an taɗiye kafarsa, saboda duk abin da suke gani na cewa suna mafarkin za su kifar da tafiyar manzala sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, mafarkin su ya ƙare. Tun ana daga nesa, daga nesa, daga nesa, har an kore shi, har an yi kaza, yanzu gashi ya dawo cikin garin nan ɗin dai da kuka kore shi, kuka yi silar tafiyarsa, to yanzu ya dawo. Da tafiyar da ya daga shi sai abokinsa, amininsa, masoyinsa, yanzu ya dawo da gungun waɗanda suka yi imani da shi. Kuma wanda suka yi imanin nan da shi ba wai baƙin wajen Makka ba ne ba kaɗai, har 'yan cikin garin Makka sun bi shi, sun yi imani da shi, sun zauna da shi a can. Da haka yanzu ya dawo da ne da ƙarfi da fawa. Lokacin da ya dawo garin Makka, aka yi fathu Makka, duk wanda yake har a wannan lokacin zuciyarsa bata samu nutsuwa akan hasken musulunci ba, kuma hikidinsa ya munana, to sai ga yau ni ina ƙasa in binne kaina, bari ma in tattara in bar gari. Akwai su Safwan bin Umayya da Suhail bin Amr, Abdul Uzza bin al-Akhtal, Abdullahi bin Sa'ad bin Abi Sarh. Duk wannan suna cikin matasa mazaje wanda suka yi su ƙaurin suna gurin yaƙar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda lokacin da aka yi fathu Makka su kuma suka tsere suka bar garin Makka. To daga cikin waɗanda suka gudun nan saboda damuwa, saboda baƙin ciki, saboda ƙiyayya ga musulunci, saboda ba za su iya jurar ganin Annabi da sahabbai sun dawo ba, akwai wannan Ikrima ibn Abi Jahal. Ya gudu, ya ga to me zan zauna in yi a wannan garin yanzu, tamu ta ƙare, gwara ma mu ban mai garin da can ya je ƙarata, ta iya yiwuwa na tafi na haƙura, ko kuma in je in sake yin sabon shiri da waɗansu, amma dai sun bar garin Makka. Ita kuma Ummu Hakim radiyallahu anha wa ardaha, a daidai wannan lokacin Allah madaukakin sarki ya haska kirjinta da hasken musulunci. Sai ya zamanto lokacin da aka yi fathu Makka, ita sai ta karɓi musulunci, mijinta kuma bai musulunta ba kuma ya gudu. Ita kuma kamar yadda littafai na tarihi suka zo, da ita da mahaifinta sai suka karɓi musulunci. Da haka da mijinta ya gudu, to bari ku ga jarumar mata tun daga farkon musuluncinta da me ta fara. Wata ce shi kenan ya tafi, mu dai muna nan, ga hanyar tsira, ga hanyar aljanna, ga hanyar kaza, ya ga zai iya bane ba, ni ba zan bi shi ba. A'a, abin da ta fara na tabbatar da aiki mai girma a cikin addininta da ta yi shine ƙoƙarin ceto da mijinta daga duhun kafirci da shirka. Lokacin da ya gudu, sai ta shiga halin damuwa, saboda koyaya mijinta ne kuma tana son shi, kuma mun ji cewa tun a wancan a shirkar sama da yaƙan musulunci ta taimake shi, to ina kuma ga hasken musulunci. Don haka sai ta tashi, sai ta tafi gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ɗauki wani, kamar mu ce wani decision, ma'ana ta yanke wa kanta wani hukunci wanda yake mai girman gaske a rayuwar mutum. Menene wannan hukunci? Shine yanzu fa ita ta musulunta, ko mijin nan nata ya gudu, kuna ganin idan ta bi shi ba za ta iya fadawa cikin halaka ba, tunda wannan hikidu na musulunci yana cikin zuciyarsa? Sai ta je gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ta je ta ce, ya Rasulullahi, na zo gurin ka ne ina neman mawa mijina Ikrima ibn Abi Jahal aminci, ina so ka bashi kariya, ka bani tabbaci na cewa Ikrima zai dawo, zai zauna a cikin Makka salin alin, ba za a yaƙe shi ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bata wannan dama, ya bata wannan abin ta zo nima da ke mai tausayi ne, mai rahma, sallallahu alaihi wasallam. Tana samun wannan stampi, tana samun wannan dama daga gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa An ba wa Ikrima dama ya dawo ya rayu a cikin garin Makka ba tare da tsangwama, ba tare da an yaƙe shi ko wani abu makamancin haka ba. To sai ta hau shiri ba tare da ɓata lokaci ba, ta ƙudura a zuciyarta za ta bi bayan mijinta. Za ta bi bayan shi saboda ta je ta dawo da shi ya dawo garin Makka. Lokacin da ta bi bayansa, ba wai bin baya ba ne ba na cewa ni na bi mijina ina so ya dawo ya zo mu ci gaba da zamantakewar aure kaɗai. Ba wai bin baya ba ne ba na ni na bi mijina ina so ya dawo saboda tsayuwar gidanmu ko saboda kula da 'ya'ya ko saboda ciyar da ni ko saboda kaza ko saboda kaza. A'a, ta bi bayan mijinta ne saboda ya dawo ta cetar da kansa daga duhuwar da kansa take ciki. Ma'ana, yana cikin duhun kafirci. Allah Maɗaukakin sarki bai haska mai hasken musulunci ba a wannan lokacin. Sai ta ga bari ta yi iya nata bakin ƙoƙarin saboda ta ceto shi ta dawo da shi cikin hasken musulunci. Wannan kuma shi ne ɗabi'a mai kyawu da mace ya kamata a ce ta sanya a cikin zuciyarta lokacin da duk zamantakewar aure ta haɗa ta da mijinta. Kamar yadda daga ɓangaren miji shi ma ake so a samu haka. Misdaqan liqaulihi ta'ala, ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku tseratar da kawunanku, karan kanku da iyalanku daga wuta. Da haka duk lokacin da Allah ya jarabce ki, kika buɗe ido kika ga mijinki a hanyar ɓata, akan abin da yake na ba daidai ba, akan abin da yake na kuskure, akan abin da yake na saɓon Allah, to aiki fa ya ganki. Dole ki bakin rai bakin fama domin ki zamanto sila da mijinki zai samu fahimta, ya gane abin da yake na daidai, ya gane abin da yake na shiriya akan hanyar Allah Maɗaukakin sarki. Da haka wannan baiwar Allah sai ta shirya ta tafi. Wannan baiwar Allah sai ta shirya ta bi bayan mijinta saboda ta dawo da shi ya zo shi ma ya ɗanɗani garɗin abin da ta ɗanɗana. Da ta tashi za ta tafi, a matsayinta na mace mai rauni, ba ta tunkari tafiya kai tsaye ita kaɗai ba, saboda irin wancan lokacin da yanayin da ake bin hanya kowa ya sani ba irin yanzu ba ne ba. Yankar sahara za a yi da daji a yi ta yi har a kai inda za a je, tsawon lokaci da kwanaki ake ɗauka ana yi. To a matsayinta na mace mai rauni kuma ta iya yiwuwa akwai bukatun da watakila za ta iya neman ko za ta iya bukatar wani ya tallafa mata a kai, sai ta ɗauki baran gidanta. Wanda shi wannan bara a wannan lokacin, abin da littattafai tarihi suka haƙaito, mutumin ƙasar Rum ne, sai ta tafi da shi. Suna cikin wannan tafiya sun nufi inda mijinta ya nufa, wanda abin da malamai suka faɗa shine lokacin ya tafi ƙasar Yaman, zai gudu can. Da suka tafi ita da wannan matashi, wannan bara na gida nata, sai ya zamana cewa yana ganin kamar wata dama ta samu da zai aikata wani abu wanda yake na ba daidai ba. Ba don komai ba sai don cewa yana ganin tafiya ce daga ita sai shi, ba ayari ba ne ba, ba cikin mutane suka tafi ba, a'a, daga ita sai shi, sai yake kamar wata dama ta samu wadda yake ganin zai haike mata ko ya keta mata alfarmarta. Shedan ya samu gaba, ya samu kafa, kamar yadda dama wannan yana cikin hikimomin da ta sa addinin musulunci ya yi hani da cewa mace ta keɓance da namiji a gurin da babu wasu mutane, babu wani aminci na cewa wasu suna ganin su ko suna ciki tare da su a cikin wannan guri.
Sanda kai kashewa za a sa.
Da haka da yake ganin ya samu wannan dama, sai ya yi yunƙurin ya haike mata, ya shigo da abin da yake na fitina, na fajirci a tsakanin shi da ita. Amma da ke mace ce sharifa, afifa, ma'ana mai daraja, mai girma, kamammiyan mace wadda ta san darajar kanta, bata ba da damar wannan abun ya faru ba. Kuma ta yi amfani da hikimarta da basirarta a lokacin da wannan abu ya auku. Sai ta yi lamfam, sai da suka isa wani bigire wanda akwai mutane a wannan gurin, sai ta yi ihuwa, aka zo aka taya ta, aka ɗaure wannan mutum, wannan matashi, ta bar shi a nan gurin, ta ci gaba da tafiyar ta, bata fasa bin bayan mijinta ba. Tana bin mijinta, tana bin mijinta, har sai da ta isa gaɓar ruwa inda har ya riga da ya hau kwale-kwale ko jirgin ruwan da za a tsallaka da shi, shikenan ya yi musu nisa.
Yadda za ku san kenan ba ƙaramar tafiya ta yi ba. A matsayinta na mace, lokacin tafiyar su ya sha bamban. Shi ya riga ya tafi, ita kuma sannan ta je ta yi wannan hidindimu na shirin tafiya da neman masa aminci a gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ta biyo baya. Kuma bayan ta biyo baya, wannan waƙi'a da ta faru dole za ta sa mata jinkiri akan wannan riskarsa da za ta yi. Amma cikin hukuncin Allah da kuma a nuna mu fahimci yadda azimarta take, ta riskan mishi, ta same shi. Tana zuwa ta same shi, gashi ya shirya har ma an hau jirgin wasa. Wannan fa duk dole dole sai dai mu yi haƙuri, ina gabatar ne sanyin ana ji na a haka zan ci gaba. Ana ji na a haka? Batir ne sanyi, ai ba zai yiwu ai ta kashewa da kunnawa ba saboda santsi ma yake yi. Tana tafiya da ta je ta hango shi gashi nan a jirgin ruwan nan ya riga ya shiga sun fara tafiya, ita kuma gata ta iso a gaɓar teku. Sai ta fara ɗaga sauti tana kiran shi. Bata ce ya wane ba, bata ambaci sunan shi ba, bata kwala mai kira da lafazin da watakila zai iya sa zuciyar shi ba za ta tausasa ko ta karyo gare ta ba. Sai ta mai kira wanda yake zai sa mutum ya ji akwai wani abu na ‘yan uwantaka da ƙauna da rahma a ciki. Sai ta ce yabna am, ya kai ɗan baffa na. In ta ce ya kai mijina, kiran yayi. In ta ce ya wane, kiran yayi. Amma sai ta ce ya kai ɗan baffa na, ma'ana ɗan uwana ne kai. Na zo maka da saƙo wanda yake tabbatar da wannan ‘yan uwantaka a tsakaninmu, yake kuma fassara menene haƙiƙanin abin da ake so ‘yan uwantaka ta kasance a kai na sadar da juna da alkhairi. Sai ta ce mishi, na zo maka da saƙo ko na zo daga mutumin wanda yake ya fi kowa a cikin mutane sadar da alkhairi. Na zo maka da saƙo ko na zo maka da magana daga mutumin da yake ya fi kowa kirki, ya fi kowa ladabi. Ina gaya maka cewa kar ka halakar da kanka. La tuhlik nafsak, kar ka halakar da kanka. Tana faɗan waɗannan maganganu sai ya tsaya. Da ya tsaya har sai da ta cin mishi inda yake, sai ta ce mishi, ni na je na neman maka aminci a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ka nutsu, ka zo mu koma cikin gida, ka zo mu koma garinmu. Na saman maka aminci, na saman maka kariya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda zai far maka, ba wanda zai cutar da kai. Tana faɗan haka sai ya shiga mamaki. Yaya mutumin da na ɗauki tsawon lokaci, shekara da shekaru, ina yaƙarsa da jini na da jikina da dukiyata da dabarata da komai nawa gurin yaƙarsa da abin da yake kai, yanzu kuma a zo a ce min wai an samo min aminci daga gurinsa, wai yaya ma aka yi? Sai ya tambaye ta, ke ce kika je kika yi haka? Sai ta ce eh, ni ce na je na roƙa kuma ya baka wannan aminci, da haka ka zo mu koma. To kun san dole a karan farko irin wannan saƙon zai ji shi ya mai nauyi. Yanzu shawara ce zai yanke mai girman gaske, ya koma ne ya ɗora akan maganar ta, ya sa rayuwarsa a tsakanin e ko a'a, tsakanin in koma a yanke mun hukunci ko a cutar mun, ko kuma ya ƙyale maganar ta ya wuce ya ci gaba. To bayan wannan doguwar tattaunawa sai ya haƙura ya biyo ta, haka ta taho da kayanta tiryan tiryan har suka shigo cikin garin Makka. Da suka shigo cikin garin Makka ba wanda zai far mishi, tunda manzo Allah ya bashi aminci. Ba wanda zai ce wane me yasa ko dan me ko a cuta mai, saboda ya riga ya samu asalin aminci, ya riga ya samu asalin kariya daga gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai riwaya wadda duk da wasu malamai sun ƙaryata, ma'ana sun yi inkarin hadisin, ana ganin hadisi ne ma aslan maudu'i, amma dai ana kawo ta a cikin littattafai na siyar, wanda ake cewa lokacin da ya zo suka koma gida ita da shi, sai ta ce da shi ya shirya ya je gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka je ka yi magana da shi. Yana tafowa sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga Ikrima nan yana tahowa.
A wasu maganganu aka ce a'a, hango shi yayi gashi nan ya taho, sai yake cewa da sahabbai, ya'tikum Ikrima ibn Abi Jahal, ga Ikrima nan ɗan gidan Abi Jahal yana tahowa zai shigo nan inda muke, fala tasubbu abahu, kada ku zagi mahaifinsa, kada ku ambaci mahaifinsa da mummunar kalma. Da Allah, waye Abu Jahal? Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a ambace shi da mummunar kalma ko zagi ko cin mutunci ko kaza. Manzo Allah ya ce saboda zagin mamaci yana cutar da mai rai ne, baya cutar da mamacin. Ma'ana in kun zage shi yanzu, wannan ɗansa ne, jininsa ne, zai ji babu daɗi a cikin zuciyarsa. Da haka kada ku ambace shi da mummunar kalma a kan idan ɗansa. Da Allah ku ga wani darasi na annabta a wannan gurin. Kamar yadda na faɗa tun farko, duk da malamai suna da maganganu akan wannan hadisin, amma bai yi rabuwar hanya da ɗabi'a da halin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, bai rabu da hikima ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da take cikin da'awarsa ba. A lokacin nan bai karɓi musulunci ba a karan farko. Ta iya yiwuwa muƙaddara zai je zai yi godiya na an ba shi aminci, ya je an yi magana, ba kowa ba ne ba da an yi magana da shi karan farko yake ansan saƙon musulunci. To sai ya dawo gida, yana so su ci gaba da zamantakewar aure yadda suka saba shi da matarsa. To don ku gane, mace ce da wadda ta shiga addini ba wai ta shiga da duhun ka ba, ba wai ta shiga da tana ganin ni yanzu sabuwar musulunta ba ce ba sai zan yi ta tsintan abubuwa da gaske ta shiga musuluncin. Lokacin da ya zo gare ta a matsayin abin da miji ka iya nema a gurin matarsa wadda take ta aure, sai ta nuna mishi ba zai yiwu ba, saboda yanzu kai ba musulmi ba ne ba, ni kuma musulma ce, wannan kuma haramun ne addinin musulunci a wannan lokacin. Sai ta ƙi. Kun ga hanya ta biyu da ta bi, ga gaskiyar da ta nuna na bin Allah maɗaukakin sarki, ga kishin addininta da take da shi. Ta yadda ta kirawo shi ya ɗaya zai ji kalmar Allah ya musulunta su ci gaba da rayuwa, amma ba ta yadda soyayya da take mishi ta shallake soyayya da take yi mawa Allah da manzansa ba. Da ta yi mishi wannan, sai ya ce to wannan al'amarin fa na gaske ne, abinda zai sa wance ki ki amsa kira na lallai abu ne mai girman gaske. Da ya tashi, malaman tarihi suka ce saboda wannan rawa da ta taka wadda take mai tsarki, mai daraja, mai kima, da nuna imaninta ga Allah maɗaukakin sarki da kiyaye dokokin Allah, mijin nan nata sai ya tafi tiriyan tiriyan ya tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa da ya nufi manzon Allah sai ya zauna. Manzon Allah ya tashi ya tarye shi ya zauna. Yana zama sai ya ce, ya Rasulullahi, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Na shaida cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma kai manzon Allah ne, Allah ya aiko ka da saƙo na gaskiya. Shi kenan sai ya zamana cewa Ikrima ya musulunta dalilin wannan rawa ko wannan ayyuka da matarsa ta gudanar. Manzala sallallahu alaihi sallama ya ji farin ciki, ya ji daɗi, ya tarye shi a cikin da'irar musulunci a daidai wannan lokacin. Ya ce, in kana da wata buƙata, kana da wani abu da kake so ka yau ka tambaye ni, zan yi maka shi. Me kake so a yi maka, Ikrima? Sai Ikrima ya ce, ya Rasulallah, ba abin da nake so, ba abin da nake nema sai ka roƙa min gafarar Allah, kuma kai ma ka gafarce ni akan duk wata adawa da na yi maka, da duk wani taku da na yi domin in cutar ko in dankwafe musulunci, da duk wani guri wanda na tsaya a cikinsa na faɗi wata magana wadda take mummuna ko akan idanka ko a bayan idanka, ya Rasulullahi, abin da nake roƙo kenan, ka gafarta min, ka yafe min. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗaga hannunsa sama sai ya mishi addu'a, ya roƙa mishi gafarar Allah maɗaukakin sarki akan wannan abun da yayi. Al-islam ya jubu ma qabla, wanda ya musulunta abin da ya a baya Allah ya yafe mai. Amma manzo Allah ya mai addu'a ta cewa saboda zuciyar shi ta samu nutsuwa, ta samu aminci, ta ji cewa lallai fa an gafarta mishi abin da yayi na ba daidai ɗin nan ba a baya. Shikenan ya koma suka ci gaba da zamantakewar aurensu da matarsa Ummu Hakim da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya maida musu aurensu. Wannan shine rawar da Ummu Hakim radiyallahu anha ta taka gurin ceto mijinta daga duhun kafirci da shirka zuwa da'ira ta musulunci. Shikenan suka ci gaba da rayuwa cikin kwanciyar hankali, cikin aminci. Dama an taimaki juna, ballantana yanzu. Da an yi wa miji biyayya, ballantana yanzu. Da an tsaya da miji gurin manufofinsa da cin masu, ballantana yanzu.
Da an faranta wa miji, balantana yanzu da aka shiga da'irar musulunci. Da haka me zai faru? Zama ne zai ƙara daɗaɗa, a ƙara samun kwanciyar hankali da aminci a cikin wannan zamantakewa. Ana nan, ana nan, tana nan dai akan wannan ƙwarin gwiwa da jarumta da take a kansa tun gabanin ta shiga musulunci, sai ma abin da ya gaba. Sai Allah ya kaddara ya kawo ma'arakat Yarmouk. An tafi wannan yaƙi na Yarmouk. Ummu Hakim radiyallahu anha tana cikin matan da aka tafi da su wannan yaƙi, wanda kamar yadda galibin ɗabi'ar hidimar da mata suke yi a wancan lokacin an tafi da su yaƙi shine sukan zauna a cikin tantuna suna yin hidima a mazajen da suke gurin yaƙi, suke filin daga. Su za su tanadar musu da abinci, idan an samu marasa lafiya an dawo da su, wanda suka ji ciwo, wanda su wannan ya karye, wannan an harba mai mashi, wannan an mai kaza, matan nan su za su zamanto nurse, za su zamanto likitoci waɗanda suke kula da waɗannan marasa lafiya. To Allah cikin hukuncinsa sai Allah ya rubuta wa mijinta Ikrima ibn Abi Jahal shahada a wannan yaƙi da aka yi na ma'arakat Yarmouk, wanda a wannan yaƙi ne Allah ya karɓi rayuwarsa sakamakon gwabzawa da aka yi tsakaninsu da abokan gaba. Da haka sai ya zamanto cewa ta fita jihadi tare da mijinta da hidima da ɗaukaka kalmar Allah da ƙarfafawa mujahidai gwiwa, don akwai abin nan ɗin da har ake cewa idan maza wani lokaci wasu suka raunana a cikin gurin yaƙi ko ƙafafun gwiwoyinsu suka sare akan ganin cewa abokan gaba su cin musu, kamar suka dawo da baya za su gudu, su kuma waɗannan mata suna nan suna faɗa musu kalmomin da za su ƙarfafa musu gwiwa su koma cikin fagen daga. Tana cikin duk masu wannan hidimar. Sai kuma Allah ya mata jarabawa na cewa ta rasa mijinta a wannan filin daga, a wannan filin daga ya yi shahada. Bayan shahadarsa yanzu kuma ta shiga hali na me? Na takaba. Ta shiga hali na kasancewa ta yanzu armala, uwar marayu, an mutu an batta, ba ta da miji yanzu. To ga ɗabi'ar Larabawa a wancan shekarun, a wancan lokacin, duk sanda aka ce ana tare da mutum, ɗan uwa ne, aboki ne, ana tare, family ne, da jini ne, da zamantakewa ne, da kabila ne, idan mace mijinta ya mutu ya barta, ba su fiye barinta ta daɗe ta ɗauki lokaci tana watan gaririya ba. Suna ganin yana daga cikin adalci da ƙauna da za su nuna ma wa ɗan uwansu shine su aure matar da ya bari saboda su kula da ita, idan da 'ya'ya su rungumi 'ya'yan su haɗa su ga baki ɗaya su riƙe. Da haka ko da Ummu Hakim radiyallahu anha ta kammala ta kabatta, ba a yi wata wata ba sai ga manema aure suka fara fitowa suna neman aurenta. Daga ciki akwai manya-manyan gwaraza daga cikin sahabbai, Yazid ibn Abi Sufyan da Khalid bin Sa'id ibn Abi al-As radiyallahu anhum ajma'in, duk sun nemi aurenta, wanda a ƙarshe kuma ta zaɓi Khalid ibn Sa'id ibn al-As radiyallahu anhu a matsayin ya zamanto shine mijinta. A daidai wannan gabar da faɗaɗa da'irar musulunci da isar da saƙon Allah maɗaukakin sarki a ban ƙasa, a daidai gabar wannan rintsi da ake ciki, a wannan daidai gaba ita ma wannan bawan Allah, sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Khalid ibn Sa'id ibn al-As ya aure ta. Da ita da shi duka sun fita suna fagen daga aka yi wannan auren. Ba a ce bari a dawo gida ba, ba a ce bari sai an nutsa ba, saboda su daman ba su ɗauki auren wani abin tashin hankali da sai an mai wani shirye-shirye da kayan alatu da waye da waye ba. Su abin da suka ɗauki aure shine za a tafi neman aljanna tare, za mu zauna mu rayuwa gwargwadon damar da muka samu, gwargwadon abin da Allah ya hore mana. Za mu yi rayuwar aure a duk yanayin da muka samu kanmu, matuƙar za mu kiyaye dokoki da haƙoƙin da Allah Maɗaukakin sarki ya tara mana na wannan aure. Da haka ana tsaka da wannan gwabzawa, a daidai wannan lokacin a gurin aka yi auren nan a wani guri ko wani bigire wanda ake ce mishi waye Marajus Sufur. A daidai wannan gurin aka ɗaura mata aure da ita da wannan miji nata Khalid ibn Sa'id ibn al-As radiyallahu anhum ajma'in. Sai da cikin hukuncin Allah da ƙaddarawarsa da kuma niyyar Allah maɗaukakin sarki da yadda yake jarabtar bayinsa waɗanda suke muminai domin ya ɗaukaka ladansu, ya ɗaga darajarsu, wannan aure kwana ɗaya tal yayi a duniya, domin an ɗaura aurenta washe gari mijin yana fagen daga, shi ma yayin shahada. Na nawa kenan? Na biyu. Lokacin da aka zo aka same ta, ake ce mata a wani bigire, wani fage fili haka inda ake kakkafa wa mata tantunan su, inda aka sa mata tantinta a matsayinta na amarya, wuri na musamman da ta kwana ɗaya tal da miji.
Aka zo ake ce mata gashi nan wane ya yi shahada, an kashe shi. Kai tsaye ta tashi sai ta figi dirka da aka kafa tantin nan a kansa, ta fizge shi, ta fita ta shiga fagen daga. Ruwayoyi sun zo da yawa wanda suke nuna da ta fita sai da ta kashe mutum bakwai daga cikin Rumawa saboda zafin kisan da aka yi mawa mijinta da jarumtar da take da ita, radiyallahu anha wa arda. Kuma wannan dalili yasa wannan bigire ko wannan guri ake ce mishi Qantaratu Ummu Hakim. Qantaratu Ummu Hakim, wannan guri sai ya samu sunanta saboda mazantaka da jarumta da kuma yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaukaka wannan jarabawa da ya jarabte ta ita a wannan gurin. Ku gani, amarya yau gobe a ce miji ya mutu, akwai tashin hankali, akwai tashin hankali. Da haka sai wannan guri ya zamanto ya ci sunanta. Bayan wannan lokaci kuma shikenan, miji ya mutu kam, haka dai aka kuma dawowa aka ci gaba da rayuwa, aka ci gaba da gudanar da al'amura kamar yadda ta saba, wanda Ummu Hakim bata gushe ba, tana mai haƙuri, tana mai dagiya, tana mai isar da saƙon Allah Maɗaukakin Sarki, tana mai ƙoƙarin yaɗa abin da yake sunan shi jihadi, ɗaukaka kalmar Allah da kiran mutane zuwa ga abin da yake tsoron Allah ne da kiyaye dokokin Allah. Har Allah Maɗaukakin Sarki ya kuma zaɓa mata miji na uku, wanda shine Sayyidina Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai daraja mai falala, halifan manzon Allah na biyu, jarumin maza wanda tun asali bai taso da rauni ba, bai taso da lusaranci ba, namiji ne wanda yake na musamman da Allah Maɗaukakin Sarki ya amsa addu'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da musuluntar ɗaya daga cikin umarai da manzo Allah ya ce Allah ya nufa, Sayyidina Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, shine wanda ya zamanto mijinta na uku kuma wanda shine mijinta na ƙarshe, domin tana ƙarƙashin inuwar aurensa Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta ta da ɗiya, ta haifi ya Fatima bintu Umar Ibn al-Khattab a daidai kwanakin da take kwanakin nifasi, ma'ana kwanakin biki. A wannan ya Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi rayuwarta, wanda ake mata fatan Allah ya sanya mata wannan a matsayin shahadarta, domin ta mutu a lokacin da take cikin yanayi na haihuwa. Wannan ita ce Ummu Hakim radiyallahu anha wa ardaha. Na tafi mana da labarin tare da wasu darussan a ciki saboda kar wasu su kubce saboda yanayin lokaci. To amma dai abin da nake so in fito mana da hotonsa a cikin wannan kissa ta wannan baiwar Allah, wannan sahabiya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai daraja mai falala, shine na farko, mace musulma ta sani cewa a matsayinta na mace da take a ƙarƙashin miji, tana da tasiri da rawar da za ta taka sosai wurin daidaituwar wannan miji nata da kasantuwarsa akan abin da yake na gaskiya, akan abin da yake tsoron Allah ne. Kuma wannan dama kambe ne na muminai na ƙwarai. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wala ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Wannan halin na sadar da alkhairi da juna, isar da saƙon Allah Maɗaukakin Sarki a tsakanin juna, ɗabi'a ce ta musulmin ƙwarai, ɗabi'a ce ta wanda ya yi imani da Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ya yabi al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Ya ke yar uwa, duk wani saƙo da zaki isar na alkhairi, duk wata kyautatawa da zaki isar ta alkhairi, to ki sani a matsayinki na macen aure ya kamata a fara ganin shi a gida kafin ki tafi nesa. Duk wata gudunmuwa da zaki bayar, to ki fara da waɗanda suke na kusa kafin na nesa. Allah ya ce da manzansa: wa anzir ashirataka al-aqrabin. Kafin a kai matakin da za a yayata da'awa ai kururuwar ta manzo Allah, makusantansa Allah ya mai umarni ya fara da su. Da haka Allah Maɗaukakin Sarki ya hore miki nagarta, Allah Maɗaukakin Sarki ya hore miki fahimta, Allah Maɗaukakin Sarki ya hore miki karatu, Allah Maɗaukakin Sarki ya hore miki basira. Ki yi amfani da wannan dama da wannan baiwa da Allah ya miki a cikin gidanki a karan farko. Wannan yana cikin dalilai da za su kasantar da ke a matsayin mace ta gari. Ki kira mijinki, ki ɗora shi akan tafarki madaidaici, ya kira ki ya ɗora ki akan tafarki madaidaici. Wannan yana daga cikin abin da yake gadarwa da ma'aurata samun ɗanɗano na zaman tare. Duk sanda ya zama kina wani bigiran, mijinki yana wani bigiran, ban yi tsammanin cewa za ku ji daɗin rayuwa ba.
Duk sanda ya zama kina kan wata manufa, miji yana kan wata manufa, ban yi tsammanin za ku samu haƙiƙanin jin daɗin rayuwa ba. Duk sanda ya zamanto cewa ke abin da kika nufata kike a kansa, kike gudanar da rayuwarki a kansa daban da abin da mijinki yake a kai, ba za ku zamanto wannan zaujain ɗin ke da shi ba, warin juna, ba za ku samu wannan ɗanɗanon ba. Da haka idan kina kan alkhairi, Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabce ki da miji wanda yake da tawaya ta wani ɓangare, ta wata fuska, ba cewa zaki ni na tsira ba shi kenan ɗan tsako samu ka dangi. A'a, a matsayinki na mace so ake ki amfani da basirarki da dabararki da wayan da Allah Maɗaukakin Sarki ya baki da bin al'amura a sannu da ƙaifin tasirin makamin da mace take da shi akan namiji, ke amfani da shi gurin yaƙarsa akan wannan mummunan abin da yake kai. Baya nuna cewa ki fito ki fito na fito da miji, baya nuna cewa ki kyamace shi, baya nuna cewa ki gaggaya mai maganganu, baya nuna cewa ki tona mai asiri, ki mai da laifukan mijinki da aibukan mijinki dalilin da kawai kin samu muku headline na tattaunawa ke da ƙawayenki ko da makusantanki duk sanda aka zauna. Ai halinsa kaza, ai yayi kaza, ai yayi kaza. Ke kuma ba wata rawa da kika taka gurin samun mishi mafita akan wannan abun. Wallahi duk mace mai hankali ta sani tasirin da mace take da shi akan namiji tasiri ne mai girman gaske. Sai dai wadda bata yadda tana da wannan tasirin ba, bata ɗauki hanyar tabbatar da wannan tasirin ba, to sai ta rasa shi kuma sai ta ɗauka kowa ma haka ne. Da Allah ana samun irin alhajin nan mai muzurai wanda in ya shigo gida ko yara ƙanana sai kin ga kowa yana shiga jikin taitayinsa, yana kamewa, yana nutsuwa, wanda in ya faɗa ko gyaran murya ya kowa sai ya nutsu a gida, da hajiya da barorin gida da waye da waye, kowa sai ya nutsu ya kame jikinsa. Amma duk irin wannan murɗewar halin wani sai kiga Allah ya bashi wata matar da ita ce mukullinsa, sai a dinga ganin kamar wani abun ta taka, sai yanda ta yi da shi, sai abin da ta faɗa. Kuma wata wallahi ba wani abu, ba wani boka, ba malamin tsibbu, ba bugun ƙasa, ba komai, kawai tsayawa da karantar waye wannan mijin da Allah ya haɗa ni da shi, sannan da sanin makamar yadda za ta shiga mai da manufofinta da ƙudurorinta da binsa a sannu, shi ne yasa take samun isar da saƙon da take so ta isar mashi cikin sauƙi. Da haka abin da nake so in ce mana, wannan baiwar Allah ta yi jihadi, ta zamanto sila na musuluntar jarumin miji irin mijinta wanda ya yi yaƙuƙuwa na musulunci har Allah ya ɗaukaka shi da shahada. Mu sani cewa ta yi amfani da damar da ta samu ne lokacin da ya dace, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya bata wannan tagomashi na alkhairi. Kar ki zamanto lusaran mace a gidan miji, ki zamanto mace mai amfani da basirarta, mai amfani da iliminta, mai amfani da damar da Allah Maɗaukakin Sarki ya bata gurin sadar da duk wani abu da yake sunansa alkhairi a mijinta da iyalan gidanta da ma duk wanda yake da alaƙa da ita. Ki zamanto mace mai kishin addini, mai ƙoƙarin a kiyaye dokokin Allah, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaukaka ki ta inda baki zata ba. So tari mata sukan ba da fawarsu da ƙwarin gwiwarsu da kaza gurin yin abin da suke ganin za su karkato da hankalin miji, gurin yin abin da suke ganin za su samu kan miji, amma suna barin tushen nan mai muhimmanci wanda shine gasgatawa da cikakken imani ga Allah Maɗaukakin Sarki da kuma kiyaye dokokin Allah. Bai yiwuwa ki haike wa dokokin Allah da umarnin Allah kuma ki ce rayuwarki za ki ga da kyau. Allah Maɗaukakin Sarki ya riga ya gaya mana, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Duk wanda ya juya wa ambaton Allah baya, ta fuskar furtawa da baki, ta fuskar aiki da shi, ta fuskar sanya shi a cikin rayuwa, to wallahi ba zai samu rayuwa mai daɗi ba. In an ce ba za ka samu rayuwa mai daɗi ba, kar ki ɗauka wai a'a ki ga yanzu ai kina gida mai kyau, ki ci abin da kike so, ki sa abin da kike so, ki ga wannan ne rayuwa mai daɗi. Rayuwa mai daɗi tana fara ne daga ina? Zuciya. Ki samu kwanciyar hankali da nutsuwa, ki samu farin ciki akan abin da Allah ya zarta ki da shi. Wannan shine haƙiƙanin rayuwa mai daɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana inda duniya wata abu ce a gurin Allah, to da bai azurta ma kafiri da koda me kwarɗin ruwa ba. To da haka kar mu ɗauki wannan shi ne daɗi. Samun aminci da kwanciyar hankali ko da mutum yana cikin matsi na rayuwa, wallahi sai wanda Allah ya zaɓa. Kuma Allah baya ba ma wa karabiti sai wanda ya yi imani na gaske, shine Allah yake ba shi ƙana'a.
Ya bashi wadatar zuci, ya azurta shi da tawakkali, ya azurta shi da aminci da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi. Ga mutum yana cikin damuwa, ki dinga ganin wannan in ni ce anya zan iya kaza, amma ita hankalinta kwance saboda Allah ya samar mata da nutsuwa. To wannan nutsuwa baya samuwa sai da imani da aiki na ƙwarai. Da haka mu sanya sinadarin da za mu samu na kwanciyar hankali a cikin zamantakewar aurenmu shine mai imani da Allah Maɗaukakin Sarki da kiyaye dokokin Allah. Allah ya yi alkawari: man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Duk wanda ya yi imani da Allah Maɗaukakin Sarki kuma ya aiki na ƙwarai, Allah zai rayar da shi rayuwa mai daɗi. Don haka ina so in samu kwanciyar hankali a gidan aure na, to in zauna da Allah lafiya, in kiyaye dokokin Allah. Abin da aka ce in yi in yi, abin da aka ce in bari in bari, sai kiga kin samu sukuni, mijin ma kin samu kanshi. Amma kin saba wa Allah, kin zo kin sa lokacin ki kina ƙoƙarin faranta wa miji saboda ki samu kanshi, ba dan da kyakkyawan niyyar neman aljanna ba, za ki samu? Ba za ki samu abin da ke so ba. Ta wannan fiskar kenan. Kamar yadda kuma jajircewar ta gurin isar da saƙon Allah Maɗaukakin Sarki ga wasu tama ya nuna cewa ashe mace makamashin alkhairi ce a cikin al'umma. Har kullum aka samu mace wadda take jajirtacciya mai kishin addini, takan yi tasiri a cikin al'umma, tasirin da baya gaza muhimmancin na ɓangaren maza. Na wani lokaci mace tasirin da take yakan fi na wasu mazajen. Wannan kuma a bayyane yake, misali duk a fili yake muna gani. Da haka ki zamanto mai manufa a cikin addini, mai kishin addininki, mai kiyaye dokokin addininki. Yanda ɗin nan duk yanda take son mijinta, da ta bi shi, ta kirawo shi, ta yi tafiya ba rana ba dare ta dawo da shi, amma sai zo da buƙatar shi sai aka ƙi. Saboda me? An zo kuma iyakokin Allah Maɗaukakin Sarki. A nan ina kishin addini na, ina kishin koyarwar addini, ba zan saba wa Allah saboda in faranta maka ba, ba zan saba wa Allah saboda abin da nake so ba. Dole ta samu irin wannan zuciyar, to sai ki ga Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake ta. Abin da dai nake so in ce mana gabaki ɗaya shine mu kalli rayuwar wannan baiwar Allah da yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya samar da wani juyi na musamman a cikin rayuwarta, daga duhun kafirci, daga duhun shirka da saba ma wa Allah, daga ɗacin da suke ɗanɗana a cikin zuciyarsu na ƙyamar musulunci da tsanashi. Ga ɗacin suna ji na ganin musuluncin nan yana ci gaba, amma Allah ya tsamo ta, ya nufe ta da shiriya. Da ta shiga shiriya kuma ba ta tsaya ba, ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, sai ganin ta tafi hand to hand tare da mijinta domin ya zamanto mata gishiri da sinadarin rayuwa da kuma samun kyakkyawan sakamako a ranar gobe kiyama. Wannan manufa kadai idan mace ta sa ta a cikin zuciyarta, to ya ishe mu darasin da za mu fita da shi daga kissar Ummu Hakim radiyallahu anha wa ardaha. Mijinki abokin rayuwarki ne, mijinki mai ɗebe miki kewa ne, mijinki sinadarin farin cikinki ne, mijinki abokin cimma manufofi da burace-burace ne da kike da shi a rayuwa, mijinki abokin neman aljanna ne. Da haka bai kamata ki saki hannun mijinki ba, kamar yadda shi ma bai kamata ya saki hannunki ba gurin neman abin da zai tabbatar muku da wannan kyakkyawan manufa ta samun kyakkyawar rayuwa da kuma samun kyakkyawan sakamako a gobe kiyama, a rayuwa wadda take ita ce tabbatacciya madawwamiya. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya sanya mu zamanto makamashin alkhairi a cikin gidaddajinmu, mu zamanto masu iza mazazanmu akan abin da yake na alkhairi da rabauta, mu zamanto nagartattun mataye wanda addinin musulunci zai yi alfahari da su, iyalanmu da 'yan uwanmu da 'ya'yanmu za su yi alfahari da kasancewar mu makusantansu. Wannan amarya Fatima, ina miki dukkanin fatan alkhairi. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki a wannan yini na Juma'a mai albarka, Allah Maɗaukakin Sarki da ya sanya albarka a cikin rayuwar aurenki. Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta ku da zuriya tayyiba da ke da mijinki. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ƙaunar juna da soyayya da fahimtar juna a tsakaninki da mijinki. 'Yan mata ƙawayen amarya, Allah ya kawo mazaje na ƙwarai. Allah ya ba ku ikon kasancewa mataye na ƙwarai a wannan mazaje na ƙwarai da ya azurta ku da shi. Matan aure, Allah ya ƙara zaman lafiya da kwanciyar hankali da nutsuwa da aminci. Iyayenmu, Allah ya ƙara musu lafiya da imani da tsawon kwana mai amfani. Waɗannan iyayen amarya da suka shirya mana wannan zama, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya sanya musu wannan aiki cikin ayyukansu na alkhairi. Abin da na faɗa na daidai, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu tarayya da ni da ku baki ɗaya a cikin lada, ya ba mu ikon amfana da shi. Wanda kuma na yi kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe min ya kuma nusar da mu wannan kuskurewa tawa.
Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.